Magani ne na ulcer. Ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To, gaskiya.
Wallahi ingantacce ne, maganin ulcer mai kyau ne. Na sha, ga ni ma na warke.
Yawwa.
Ulcer lahiya lau.
Yawwa.
Ulcer kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ya baka kuɗinka.
Magani na ulcer.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wancan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba, za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka.
Kudu da arewa da kudu mana. Ban da lambar waya ma da ganin dole. Bai da lambar waya na. Amma yana da lambar account ya yi sai ko ina wani gari da na ga mun irin aikin shi, na san shi ne. Ko waya ma ma yi. Ban da lambar wayan shi. Bai da lambar waya na. Amma ya yi sai ɗin account na a wayan shi. Wannan ne zan ce mai. Eh? Sai dai Allah ya saka da alheri tsakanin shi. Kuma in na je na samu fitness, har gobe sai na doke shi.
Shagon babba a sake bugewa, ɗaya za mu rage a cikin wannan guda uku, ɗaya za mu rage ranar Lahadi. Sannan ranar Lahadi wannan mai zuwa ɗaya za mu rage. Bayan mun rage wannan guda ɗayan, za mu tafi da shi ranar Lahadi ta sama. Sannan kuma ga wani abu da ya taso, aka ce me ake so? Duk da su dogon dogo Mai Takwasara baya nan, baya nan. Idan Allah ya kai mu ranar Friday, idan ba bai shigo ba tun ranar Alhamis, idan bai shigo ba, to a sani cewa za mu dawo da shagon abincin ga, shagon abincin ga shi zai buga final.
Daga ranar Alhamis in bai dawo ba.
Idan kuma dogon dogo ya tafi ya samu matsala kuma again, shi ma in ya samu matsala shi ta shafa. Don haka shi ma za mu dawo da shagon abincin ga ya yi final. Sannan da ya sa saboda baya cikin garin nan, da yana nan cikin gari to ba za mu iya ɗaukar, in ya sa zuwa ta same shi, za mu ɗauki dangana mu ce har sai ya warke. Amma tun da baya nan, yana wani wuri yana da kuma su suna nan sun tsaya sun yi haƙuri, to da shi na mai amfani ba. Don ka gaya musu, su ma ku ɗan gari ka gaya musu, daga ranar Alhamis ta sama, rana ita yau, idan dogon dogo baya cikin jihar Kano, to ya tabbatar da cewa shagon abincin can shi ne buga final. Kowa da abin da zai kai shi ya binne shi. Da haka in kuma muna fatan Allah ya kiyaye, Allah shi kawo shi lafiya. Ko ya yi targaɗe ko ya shi a wurin dambe, ba za mu fasa ba. Amma idan yana jihar Kano, yana cikin jihar Kano, wani abu ya same ni, dole ne sai mun jira shi ya warke sannan mu ci gaba da dambe. Amma yanzu abin sa ya tafi na gabansa, ba wai abin ba wai dalilin a'a da isa ne gida, amma ya ce gida zai je, ya tafi yana dambe, to kaga wani abu ne daban. Wannan shi ne yawan kansa ra'ayin kansa. Da haka muna muku fatan alheri. Kuma ranar Lahadi nan, idan Allah ya kai bayan na ɗaya da na biyu da na uku, idan Allah ya kai wannan Lahadi, akwai dambe tsakanin Hussein da Sama'ila. Sai shi Hussein ya ce ya koma Jamus.
Ya koma Jamus gaba
Ya bar gurma, ya bar ɓangaren Mai Takwasara. Yawa, ya bari da haka kai haƙuri, Hussein ya bar.
Sorry, Mai Takwasara.
Yawa, da haka ya koma can, za su yi da Sama'ila ranar Lahadi nan, amma bai ce sai fa an sa home club.
Wai tsaya.
Haka wannan maganin, wannan abin da suke daura a hannu akwai medicine.
Kunne na bai ji ba. Kunne na bai ji ba, wai wannan Lahadin mai zuwa.
Wannan Lahadin.
Yawa.
Yawa, ita za a yi. Muna fatan alheri. Wani shagon mutum da ɗaura hannun su suka hauro sama ka ce shagon bakwai ka shirya, cibiyo ka shirya, bakwai ka shirya, cibiyo ka shirya. To fa mai unguwar Sabon Gari, kana ji ba abin da muke faɗa saboda mai martaba Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu. Kuma a sani wannan wasa ta ɗauki na duniya ga baki ɗaya, kowa yana hangen jihar Kano, kowa mai za a yi a jihar Kano. Allah sa mu yi shi lafiya mu tashi lafiya. Allah sa mu yi shi lafiya mu tashi lafiya. Gare ka.
Wai da mulki da mulki.
Da ƙungiyar dambe, Katsinawa da ƙungiyar dambe.
Masu kama da
Argungu ƙungiyar dambe. Na gode. Rama baki Tukur.
Masu kama da
Birnin Kebbi ƙungiya dambe.
Masu kama da
Yara hamada sagara maka.
Magana saurara. Magana saurara. Magana saurara. Ka yi taka, saura ta wuri, saura ta lafsa. Eh, saura taka ga kuku ne nan ga kuna a zaune, amma zan ɗauko guda ɗaya shi ma fata sai ya yi tashi a ranar. Yawa, sannan ɗauko Waziri, shi ma sai ya yi tashi a ranar. Amma ni zan sa kasa, kuɗi zan bayar, kuma kowa ya san da yana liƙi baya ba da gaba ɗaya, bayarwa gaba ɗaya ai abin nan ne akwai matsala. Yawa, akwai matsala. Ko ba tsakiya gobe, ko ba tsakiya, ko ba tsakiya.
Wallahi ba haka ba, to zai soke sunan ka ya ce bai ganka ba. Yawa, ƙarar ka ko ba komai ka ce ya nuna. Yawa, ba mu ga ba hakan shafan mata ba na wakila boka dogon dage shafa. Wallahi duk ba a gansu ba, sunan su bai shiga cikin littafi ba. Saboda haka su yi ƙoƙari su zo su yi ido huɗu da Muhammad Nura. Ema ko da a samu dawakin sai ta da Aliko da Garba aikin fayi za a yi.
Kai! Wannan waye ne? Waye wannan mai jan wandon? Daga ina ne? Daga Jamus yake fa, amma fa ya da ku fa.
Ya samu gara, ya samu gara, ya samu gara.
Ya sumar da shi. Wallahi ya sumar da shi.
Kai jama'a, gaishe ka. Ta bai kanikanci.
Ga dambanan tsakanin namba 7 da Junior Ramadan.
To bari ya maka masu sanka a Najeriya. Wallahi yanzu in an ce da ɗaya, sai an ce da, sai an ce da uku. Dole ne. Haka in za ka tabbata ka kai, in za ka samu kuɗin da kuɗin za ka samu. Amma magana wai a na bar wani ko na bar wannan, ko ka cire ta. Lokaci ne wata rana ba kai bane ka tsaya in za ka yi. Jiniyo daga hannunka, jiniyo. Gaba bakwai baya bakwai. Gaba bakwai baya bakwai.
Ga dambanan tsakanin Junior Ramadan da shi da gaba bakwai baya bakwai.
Ni ban gani ba, kuma soja ba bai gani ba. Wallahi, kuma ba hanyar ni ban ga bai huce haushi ba, soja da ban ba da. Wallahi ba ko hanyar ban gani ba. Eh? Wallahi ba. Ai, saboda kiwon nan, ta ba ke waye zai dambe, ya yi gobe ya kisa, jibi ya dambe ya kisa, jibi ya kisa, jibi ya kawo duro. Ya damba guda biyar a jere, yana bugewa, yana bugewa, babu da dafa ta ƙarfi. Yanzu mutum yanzu ba mutum ba, ko wani walƙiya ya tsira.
To ga damban nan dai.
Ramadan namba 7. Ga tamban nan dai an riga an busa tsakanin Junior Ramadan da shi da namba 7. To ga damban nan dai Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin jihar Kano. Mai maganin alsa da na sanyi da na basir da maganin ƙarfin maza. Ga damban nan dai kuna kallo. Har yanzu ba wanda ya motsa a wannan dambe. Muna da maganin ulsa a gidan damben jihar Kano, sannan kuma muna da maganin ulsa a gidan damben Sokoto wajen Hajiya Amina Ghana, sannan muna da maganin ulsa a gidan damben daidai wajen Nasiru Mai Shayi, sannan muna da maganin ulsa a Dutsen Ma wajen Alhaji Umar. Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe daga nan garin Kano. Idan kana buƙata, ga nan mu nan, sai ka ɗauka ka kira mu ɓangaren magani. Namba 7 ya tare Junior Ramadan. Wato har yanzu dai damban nan dai gashi nan, yauwa, yanzu an fara, wato an fara kai farmaki dai, domin sun tsaya nanaye sun ki buga wannan dambe har yanzu. Za a sha ruwa a dawo. Ga maganin ulsan mu nan da na sanyi da na basir.
Dan ma za mu ba da kuɗinsa, za mu rage zantuttuka daga kan makaɗa har zuwa wannan siyan damban, duka za mu rage ranar Asabar. Ranar Lahadi na kai mu kawai bugawa za a yi a wuce wurin. Ka san me yasa kusa? Idan gidan ya cika, mai martaba sarkin Kano zo ko hakimai suka zo, duka ba za mu ja lokaci ba, ko a buga ta a ƙare, kowa ya gida. Da haka ba wani ba wasu abubuwa da
Na dada shine mai dada, mai yar laya sunan fadan ban.
Batun neman na biyu a na uku da na huɗu, shin yaushe za a yi? To wannan wata tambayar da kake, ranar Lahadi idan Allah ya kai mu, za mu ware Lamba ɗaya, lamba biyu, lamba uku. Idan ka ɗauko da kansa ya ce na dawo dambe, da kansa ya sha kiɗa ya ce na dawo, kuma da ba a ci ruwan dawo. Musa lau wannan kai la ilaha.
To, Ebola da shi da Shamsu Kanan Yemi.
Wallahi dan boyi wata waƙa da yayi ya ce duk ranar da ka muke Ebola, wallahi na yafe. Subhanallahi, wani ajali in ya zo ko zo yana kana tsufa ko kuma ka yarinta. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, la ilaha Allah.
To, ga damban nan tsakanin fa Ebola da shi da Shamsu Kanan Yemi. Ga su nan fa, damban an riga an taka shi fa, an riga an buga kuma aminai ne. Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan damba daga nan garin Kano. Mai maganin ulsa a gidan damban jihar Sokoto wajen Hajiya Amina Ghana. Inda muna da maganin ulsa a gidan damban daidai a wajen Nasiru Mai Shayi. Muna da maganin ulsa a Dutsen Ma wajen Alhaji Umar. Nan muna da maganin ulsa a nan jihar Kano. Ni Malam Abbas TV ke kawo muku wannan dambe Ebola Shamsu. Aiko an dawo wannan dambe. An koma turmi na biyu wannan dambe. Ga sai nan kuna kallo Ebola. Ebola Shamsu Kanan Yemi.
La ilaha illallah wa Allah subhanallahi wa kaina wa.
Wato fa da gaske an riga an haka wannan dambe. An fa buga fa. Wato wannan dambe fa. Wannan kaga ana wawa.
Magani ne na ulsa, ana samun shi a wajen Dimalan.
Abbas.
Maganin nan kai garanti zan baka.
Na sha maganin nan, na ji daɗi.
To,
Wallahi ingantacce ne, maganin ulsa mai kyau ne. Na sha ya gani ma na warke.
Yawwa.
Ulsa lahiya lau.
Ulsa kowace iri ce, ₦10,000. Kuma ka sha, in bai yi maka aiki ba ka ya baka kuɗinka.
Magani na olsa.
Gaskiya ne.
Don wannan magani gaskiya na ji daɗin dan yanzu kuma magani na yi ƙarfi ba.
Gaskiya. Masha
Ma dai maganin wasan garanti ne.
Masha Allah.
Kuma abin da ake sayar da shi 10,000 ake sayar da shi. Idan baka warke ba za a baka 20,000. Amma yamma da goman ka